Assalamu alaikum. Gidan addu'a da asirai. Mallaka mai ƙarfi, sirri na ban mamaki. Ina mai neman ya mallaki matarsa domin wato ta masa biyayya yadda ya kamata, ko kuma wanda yake so ya mallaki wato budurwarsa, ko kuma wanda yake so ya mallaki wato ubangidansa. Wanda yake so ya samu mallaka sahihiya, to sai ya ƙoƙari ya aikata wannan. Zai samu takardu guda 21, zai rubuta wannan hatimi kamar yadda ya gani. Idan ya rubuta, kowace takarda zai zuba mata bukur makabul a ciki. Idan ya zuba mata, sai ya naɗe ta, sai ya hura wuta, ma'ana kamar garwashi ko makamancin haka. Sai ya alwala, sai ya nafila raka'a biyu. Sai ya ringa ɗaukan wannan takardar ɗaya bayan ɗaya yana jefawa a wato cikin wutar. Lokacin da yake yi, zai ringa karanta Fatiha har ya kammala ita jefawar. In ya kammala, zai karanta wannan izama ɗin, ma'ana zai kirawo hadiman wannan aiki ya ce kamar haka: Ya kuddamu hazil aqsa fin nariyati ya qadi hajati. Tawakkalu ya kuddamu al-aqsa fin nariyati bi qada'i hajati. Sai ya faɗi sunan wanda yake so ya aika soyayyar, ko kuma wacce yake so ya mallaka. Yawwa, to sai ya faɗi suna, in ya faɗi suna, to su kuma hadiman aikin za su ɗauki wannan saƙo, za su tafi inda aka sa su. A ƙarshe sai ya ce, bihaƙi ma talautu alaikum. Yawwa, to insha Allah in ya kasai salatin annabi, to za a sami biyan buƙata albarkacin annabi da alƙur'ani. Gidan addu'a da asirai.